Akwai wani abun mamaki da na gan shi yana yawo a social media, na ga ya kamata shi wanda i wannan shirme a faɗa masa cewar Hausawan yau ba su ne Hausawan jiya ba. Babu shakku Fulani kun yi yaudara shekara 200 da wajen 20 da sunan addini, kun wulaƙanta mu, kun ƙasƙanta mu, kun ci zarafinmu, kun kashe malamanmu, kun kashe sarakunanmu, kun kashe kakanninmu, kun yaudare mu da sunan addini. Kuma shugaban wannan ta'addancin Ɗan Fodiyo yau ana so a wanke shi da soso da sabulu. Ɗan Fodiyo in za ka iya sa kashi a cikin ruwa ka wanke shi ya yi ƙanshi, to za ku iya wanke Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne, miciyin amana ne, kuma ɗan damfara ne. Kuma shi dama abu idan ka yi shi in alheri ne to sai an faɗa, in sharri ne sai an faɗa. Fulani kuna nema ku wanke Ɗan Fodiyo, Ɗan Fodiyo ba zai iya wankuwa ba. Saboda waɗannan zaratan yaran da suka taso suke gwagwarmaya, waɗannan 'yan zamani ne. Ba za ku iya yaudarar su da sunan addini ba domin sun yi karatun addini, sun fi kuma ilimi. Ko ni uwar 'yan gwagwarmaya na riga na gayyaci manya-manyan malaman ku, har yanzu ba wanda ibana ansa, bare kuma waɗannan 'ya'yan namu waɗanda suke da jini a jika. Na ji Sabo Bakin Zuwo ya fito yana soki burutsu, yana shashanci, domin ni shashasha nake kallon sa. Yanzu a wannan lokacin Sabo Bakin Zuwo ka fito ba kunya ba tsoron Allah ka ce za ka yi irin waɗannan maganganun kamar kana shekaru 10 da suka wuce? Na san za ku ce min me ice. Tsaya ku ji abin da ice.
Su jefa Kirista a wuta, su jefa Musulmi a wuta, saboda wutar ta ubansu ce ko ta uwarsu ce. Saboda haka wannan abu ina roƙon Kirista, dan Allah dan Annabi ku daina ɗaukar zigan matsiyatan festocin ku kuma munafukai yanci da addini. Ku rabu da su, mu ma mu rabu da gurɓataccen malamanmu, mu fito mu zo mu haɗa kai da ya.
Ta. Wannan Sabo Bakin Zuwo ne. Sabo Bakin Zuwo ka sha miya, tun ina da ɗan jan sauna ake jin Sabo Bakin Zuwo, ashe har kana ahe kana ni wallahi ji ina ka kwanta dama. Ba shakka. Ka ce a zo a haɗa kai da musulmi da Kirista? Ji ina akan hakan kuka kafirta ni. Da nake cewa musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu kuma haɗa kai mu zauna lafiya mu gina Najeriya. Ce kuka ce min ni kafira ce, kwanan nan bai fi sati 2 ba kuka ka yaɗa, kuka ka yankar maganganu kuna ɗorawa kuna cewa na zama kafira. Magana na yi, na ce na san Fulani za su ce min na zama kafira, sai kuka yanki na zama kafira ɗin kuka ɗora kuka ka yawo da ita kuna cewa ni kafira ce. Wacce kuma kun san ni na fi ku musulunci. Ni ko ni nake musuluncin ma na gaskiya wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Amma yau kai da bakinka ka fito kake cewa a zo a zauna da musulmi da kiristoci lafiya? Ai ni nace nake faɗa, na ce Kirista su yi addinin su, mu musulmi mu addinin mu, ƴan gargajiya su yi addinin su, sai kuka yanki maganganu na kuka ɗora kuka ce ai wannan matar ta kafirci. To wannan bai karɓa kuka fito da kanka yau kake faɗar wannan maganar. Alhaki kwikwiyo ne. Ku kuka sa yaran ku suke cin mutuncin mu a social media, suke so su ɓata min suna akan kun san Hausa in kuka yi zancen addini za su yadda. To ai wannan wankin kwakwalwar Bahaushe ya riga ya fita daga shi. Su waye kiristocin da suke zagin musulmin? Fulani kiristoci su suke zagin musulmi. Kuma musulmi Fulani su suke zagin kiristoci. Ku kuke wasan kwaikwayo a tsakankaninku. Kuma 'ya'yanmu sun fahimta, mu musulmi mun gane ku, su kiristoci sun gane ku, ba za mu ƙara faɗa mu kashe junanmu akan addinai ya bambanta ba. Ƙasar mu ɗaya ce, asalin mu ɗaya ne, tsatsan mu ɗaya ne, mu baƙaƙe ne, mu 'yan Afirka, ku ne baƙi. Ba kuna ce ku Larabawa ba ne? Ai yanzu abin da ya kamata ku fice ku koma can ƙasar Larabawa, nan a Najeriya ba ma buƙatar ku, mu baƙaƙen fata ne. Ci gaba, ni ma in ci gaba da abin da nake yi.
Yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan midiya, yanzu ku ne sojojin da kuka rage, ku ne mutanen da ake gani kuna da future, ku ne mutanen da gwamnati da su Dangoten su BUAn su ma kowaye duk wani ɗan kasuwa ku ya kamata a ɗauko a ba ku dama a sa ku a saboda haka ina so shi mai martaba.
A ɗauko a ba su dama? Wa'annan da kuka gansu duka Fulani ne. A wa'annan Sabo Bakin Zuwo Babu mai zama shugaban ƙasa ko sanata ko gwamna. Domin mu 'yan ƙabilar Hausa a ƙasar mu ta Hausa, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Jigawa, Kebbi, Zaria, wannan ita ce ƙasar Hausa, a nan ba mai zaɓar ku. Kuma 'yan uwanmu 'yan tsakiyar Najeriya da kuke kiransa arnan Arewa ba za su zaɓe ku ba. Yarabawa ko Ibo tuni sun samu bakin zaren. Dama mu Hausawa musulmi kuke yaudara da addinin musulunci kuma kuke cutar da mu. Buhari da me kuka yi kamfen? Ce kuka ce duk wanda bai zaɓi Buhari ba ba zai ga Annabi Muhammadu ba. Ce kuka ce duk wanda bai zaɓi Buhari ba ɗan wutar jahannama ne. Tsofaffi suka yi karkarwa, suna sai da kayayyaki, suna sayan kati, suna turawa Buhari. Buhari yana cin zaɓe ya rufe boda, ya ruguza tattalin arzikinmu mu Hausawa. Kuma kuka ɗauki makami kuka bai 'ya'yanku suke kashe mu. Ƙauyuka wajen 5,000 na Hausawa ya zama kufai, kun tashe su. Buhari i wannan da kuma ɗaurin gindinku ku sabu bakin zo da malamanku da sarakunanku da 'yan siyasarku. Ba ka da kunya sam. Ci gaba. A gaskiya Fulani sun rena mana hankali. Sun rena mana hankali.
Taba sarkin musulmi, wannan gobara da take tasowa, na rantse da Allah da Annabi, in bai tsaya an ɗauko maganinta ba, shi ma sai ta cinye shi. Wannan iskanci da lalacewa, ai shi sarkin musulmin da shi ne ya ba da kafar yin haka.
Waye shi tukunna? Waye shi? Sarkin musulmi? Ɗan iska, mazinaci, fasiki, ɗan giya. Ɗan iska ne. Yes, ɗan iska ne. Ɗan giya ne. Da kake ce wai sarkin musulmi, wane ne sarkin musulmin tukunna? Waye shi? Ha? To idan kai kana surutu ba hujja, ni na ce wanda kake kira sarkin musulmi ɗan iska ne, ɗan giya ne, fasiki ne, mazinaci ne, mushriki ne. Na san za ku ce min na tsaurara. Shehin malami, waye shi wannan ɗan iskan da ake kira wai sarkin musulmi?
Mutumin banza ya ce ni ban san abin da nika yi wanda ba tare da sarkin musulmin ku muka yi duk abin da muka yi tare da sarkin musulmin ku muka yi.
To. Ka gani.
Haka wallahi ya kace musu.
Ka gani ko? Kaga ɗaya buwan gama babban babban mugun abu na.
To don Allah wace kunya ta wuce mana haka, Kirista ya ce duk abin da ya tare da sarkin musulmin mu ya kai, kuma haka na. Tare suka zanna su sha giya.
Tare suka zana.
Tare suka bi ɗan mata, suka aiko mai mata a hotel yana kwana da su.
Allah shi muna
Sarki ko da wargi dai an kace ma sarkin musulmi ya kamata ka sha giya. Ko da wargi.
Ta wannan ɗan iskan za ka kawo mana shi zancen sa?
Da lalacewa, ai shi sarkin musulmin da shi ne ya ba da kafar yin haka. Kowa ya iskanci da yake so ba zai magana ba. To wai kai sarkin musulmi ba.
To shi ai ma ɗan iskan ne, na kuma ɗora kowa ya ji.
Ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan sallah, ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan azumi.
Yo, ga aikinsa nan, ya sha giya, ya yi zina, a kai mara 'yan mata yi amfani da su, shine aikinsa, abinda ka ubansa ɗan kakansa ɗan Fodiyo yi. Ɗan Fodiyo ma ai fasiki ne, mazinaci.
Shi ne aikinka, ba dan haka aka zaɓe ka ka zama sarkin musulmi.
Wa i zaɓe shi? Shi kansa ɗan Fodiyo ɗin wa i zaɓe shi? Sarakunan 'yan iska da suke gidan sarautar Hausa wa i zaɓe su? Sa bakin zo za mu kore su. Sa bakin zo baka san abin da yake faruwa bane a Afirka.
Ka kare mutuncin musulunci, ka kare mutuncin musulmi da Hausa Fulani.
Ya kare mutuncin musulunci? A kabarin ɗan Fodiyo fa ake zina, ake luwaɗi daren Alhamis a kasuwar Hubbare. Hizba fa ba ku buɗe ba da in takura muku, sannan kuka buɗe Hizba. Ba Hizba a Sokoto, ni ce na sa kuka buɗe Hizba saboda caccakar ku da nake, kuka ji tsoro kuka buɗe Hizba. Ha? Ka ce kuma Hausa Fulani. To da kyau. Wannan kilma na yi rantsuwa duk wanda ya faɗe ta hina tsine uwar ɗan Fodiyo. To amma an ce in daina tsine uwar ɗan Fodiyo, in tsine wa ɗan Fodiyo. To Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya wulaƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta ɗan Fodiyo, Allah ya wulaƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo. Wannan alƙawari ne, duk mutumin da ice Hausa Fulani yana tsine wa ɗan Fodiyo. Wanda baya so in tsine mata to i nesa da zancen Hausa Fulani, domin babu wata ƙabila Hausa Fulani.
Bahaushe daban, Bafulatani daban.
Ka kare mutuncin shugabanmu manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan muke so mu
Wallahi manzo baƙana'an. Manzo ya fi ƙarfin wannan ɗan iskan ɗan giya fasiki mazinaci i kare shi. Manzo Allah ne ya aiko shi kuma Allah ne zai kare shi. Waye shi? Waye wani Bafulatani gypsy wanda ba shi da tushe, ba shi da asali, ba shi da ƙasa, ba shi da al'ada, ba shi da tufafi, ba shi da abinci, la'antacce hatta harshensa bai iya ba da harshen Hausa. Ku ƙyale manzo a gefe.
Ji haushinka, a nan muke so mu ji ihunka, a nan muke so mu ji maganarka, a nan muke so mu ji tsawarka. Ba ka yi naɗi ka zauna ana ce maka sarkin musulmi. Wannan abin da kake ba alheri ba.
Ko kuke kiransa sarkin musulmi, muna kiransa sarkin 'yan ta'adda. Mu a gunmu sarkin 'yan iska, sarkin fasikai, sarkin mazinata, sarkin 'yan giya, sarkin 'yan ta'adda, sarkin azzalumai, sarkin mayaudara. Wannan ɗan iskan ba sarkin musulmi ba ne. Ko a Saudiya babu sarkin musulmi. Ana ce Khadim al-Haramaini Sharifain. Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto sunansa. Sarkin 'yan ta'adda su Turji su Aleru su Dogo Gyaɗi. Wannan shine kawai. Sa bakin zo kai ma tsautsayi fito da kai kana zaune lafiya. Baka da labarin Allah baji tami to kar kowa a ji wannan sirri ne.
Ba ne, ba zai zama alheri ba. Kuma wannan iskanci da aka zo aka shigo mana da shi, ku sarakunan a ƙarƙashin ka kai mai martaba sarkin musulmi ka yi magana ana cewa wai a raba Hausa da Fulani, amma ba tsinan nan da zaka ce kana da kanu biyu, bari mu sare ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu tsokane maka ido ɗaya ka zauna ɗaya, bari mu yanke maka kafa ɗaya ka zauna da ɗaya. To haka musulmi a haka a Hausa Fulani da Fulani haka muke abu guda.
To da kyau. Wannan tsiniyar ku ta uwarka ce, na san uwarka ta mutu, domin kai kanka ba yaro ba tun na yarinya fa nake jin sawa bakin zo. Oh, Allah mai iko, a za mu ci karo da ni da kai, social media ta yi daidai. Allah ya tsine wa uwarka sabo bakin zo. Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya la'anci uwarka, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya kaskanta zuri'arka, Allah ya wulaƙanta zuri'arka, Allah ya tozarta zuri'arka, Allah ya wofanta zuri'arka, Allah ya kaskanta duk wani bafulatani da ike taka doron ƙasa. Ka ce kuma wai kamar a yanke mutum ƙafa ɗaya, hannu ɗaya, yi tafiya. To, tunda kai na san kai ɗan siyasa ne, kuɗin haram ya yi maka katutu, tsaya in tafi gurin shehin malami ya faɗa mana domin na fi yarda da maganarsa. Albani Zaria, wai da Bahaushe da Bafulatani wai ɗaya ne? Wai in aka raba kamar an yanke ƙafa da hannu da ido da wacce tsiya? A matsayinka na shehin malami zan fi yarda da maganar ka, bani labari.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Na gode shehin malami. Ta, sabu bakin zo a ci gaba da gashi.
Ba alheri ba ne, ba zai zama alheri ba. Kuma wannan iskanci da aka zo aka shigo mana da shi, ku sarakunan a ƙarƙashin ka kai mai martaba sarkin musulmi ka yi magana ana cewa wai a raba Hausa da Fulani, amma ba tsinan nan da zaka ce kana da kanu biyu, bari mu sare ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu tsokane maka ido ɗaya ka zauna da ɗaya, bari mu yanke maka kafa ɗaya ka zauna da ɗaya. To haka musulmi a haka a Hausa Fulani da Fulani haka muke abu guda ɗaya. Idan ubanka wane ne a duniya baka isa ka raba Hausa Fulani har duniya ta naɗe.
Hausawa ku kula da wannan magana. Hausa Fulani da Fulani. Kun ga babu Bahaushe a maganar. Matasa 'yan gwagwarmaya, na maimaita magana nan don ku nutsu. Ba wanda isa ya raba Hausa Fulani da Fulani. Kun ga babu Bahaushe. Kun ga maganar da ake so in faɗa muku babu Bahaushe. Abin da ake so in faɗa muku kenan. To ku kalli waɗannan hotuna. Waɗannan suke so su zo su shugabance ku. Kiran da ne muku na ce matasa, matasa, matasa ku fito ku shiga siyasa. Shine godfather ɗinsu. Amma abin da baka sani ba, sawa bakin zo ba Fulatani ne babu shi. Domin ba Fulatani ba ɗan Najeriya ba ne. Sawa bakin zo za ku bar ƙasar nan a ƙasƙance a wulaƙance sai mun ɗauki fansa. ‘Ya'yanmu da kuka dafa kuka ce mu ci, da ‘ya'yanmu da kuka zuba wa kannukanku na Fulani suka ci, da ‘yan uwanmu da kuka ƙona a cikin mota mutum 42, da dubbannan Hausawa da suka bar ƙauyukansu, da malayoyin Hausawa da kuka kashe, za mu ɗauki fansa. A wannan lokacin in an ce ka ce Hausa Fulani ba za ka faɗa ba. Sabakin zo Allah ɗora maka masifa da bala'i da kai da zuri'arka.
Allah ya ƙasƙanta zuri'arka. Allah ya wulaƙanta zuri'arka. Allah ya tozarta zuri'arka. Allah ya ƙasƙanta duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Sa bakin zo, ƙadangare ko ya shekarar 1000 a ruwa ba zai zama ɗan kada ba. Bafulatani Bafulatani ne, Bahaushe Bahaushe ne. Ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani sai ƙiyayya. Ku muƙiyanmu ne, mu muƙiyanku ne.
Ba kai saka raba mana wa'annan dangantakar ba. Amma wa zai magana? Sarkin musulmin ne da sarakunan namu sun ki magana, sai yara 'yan midiya ne ma, abin tausayi, ƙananan yara jikokinku su suke magana, amma sarkin musulmi ka rasa abin da za ka yi magana a kai, sai ka ce wa yaran da suka fito jarumai suke.
Ta, wa'annan yara da kace sun fito, ai da yawunku suka fito. Zan tsaya a nan, bana son odiyon ya tsawo. Zan ɗora maka ɗan uwanka wanda ya fi ka adalci, zai faɗa maka me su waye Fulani.
A yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Da kyau.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi.
Wa'annan su ne Fulanin. Wa'annan su ne Fulanin.
Da aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Matasa, kun ji ko? Akwai ƙabilanci. Ku sani wa'annan su ne turazan binni. Wa'annan su ne turazan binni, su Sabo Bakin Zuwo. Ku tuna, idan muka tashi za mu kori Fulani, ta kansu za mu fara. Na sha faɗa muku, waɗanda suke jeji ba su ne 'yan ta'adda ba. Sarakunan Fulani, 'yan siyasar Fulani, 'yan malaman Fulani da 'yan social media Fulani su ne 'yan ta'adda.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku. Sannan in
Da kyau. A Sabo Bakin Zuwo, wataƙila baka san da zamana ba. Ni ma ko ban san da zaman naka ba. To ka ji abin da ke tsakanin Bahaushe da Bafulatani.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ina fata Sabo Bakin Zuwo maganan nan za ta yi maka tasiri. Sarakunan da kake faɗa su ne waɗannan.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashin hankali, ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wani, da sarki wani, da sarki wani, da hakimi wani, da hakimi wani, da dagaci wani, da saurayi wani, da budurwa wanci, da ma'aikacin gwamnati wani, da ɗan majalisa wani, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara. Amma ga rahoton nan, waɗanda suka jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki, har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi yasa ga Zamfara nan gwammajiya da yau, kullum gwammajiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara, shi ke faruwa a jihohi daban.
Wa'annan su ne sarakunan da kake yaudarar Hausawa da su. Baka san ba yanzu wannan lokacin lokaci ne na social media. Idan kuka fito za ku yi ƙarya, za mu tona muku asiri. Hausawa, ku nemi bindiga. Hausawa, ku nemi bindiga. Akwai yaƙi yana tahowa tsakaninmu da Fulani. Saboda renin wayo da ƙasƙanci da wulaƙanci, ana so a goge tarihinmu. Ƙasarmu suke so. Fulani ƙasa suke so. Ku nemi bindiga.
Wanda yake faɗar gaskiya ma so ake aje a tura mar 'yan ta'adda su kashe shi. Kun san Yahuza Getso, na sha ɗora muku shi, ya ce sai an sari kaina an yawo da shi a titi. To hatta malamanmu ba su tsira ba, malaman da suke jin tsoron Allah suke faɗar gaskiya, sai da aka tura musu 'yan ta'adda. Ga shehin malami.
Mu wallahi abin da muka cewa kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai arzuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai da an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan. Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzan birni sun fi turuzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari.
Turazan binni sun fi turazan ƙauye matsala, na jeji matsala. Su Sabo Bakin Zuwo, su ‘Yan Rufa'i, su Ganduje, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Abba Riga-Riga, su Atiku Abubakar, su Bello Matawalle, su Badaru Abubakar, su Nuhu Ribadu. Kun gane ko? Su kuma malamansu da sarakunansu da shi wannan la'antaccen fasikin mazinacin da na ɗora muku su ne 'yan ta'adda. Hausawa, ku nemi bindiga, ku daina auren matan Fulani, wanda ya aura isaki, ku daina zaɓar 'yan siyasar Fulani. Rabi'u Musa Kwankwaso ba Fulatani ne, Atiku Abubakar ba Fulatani ne, Manja Almustapha ba Fulatani ne, ‘Yan Rufa'i ba Fulatani ne, kar ku zaɓe su. Haka a zaɓen gwamnoni, gwamnan Katsina, gwamnan Kano, gwamnan Kaduna, waɗannan duk Fulani ne, kar ku zaɓe su, gwamnan Sokoto, gwamnan Neja, duka waɗannan Fulani ne. Kiristocin ƙasar nan matasa, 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 musulmin ƙasar nan matasa, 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 ‘ya'yan Hausawa zaratanmu, kowa i nemi bindiga i kare kansa. Shugaban DSS ya ba da dama. Ko kun san ba dan bindiga da shehin malami ike da ita ba da yanzu yana kabari? Da yanzu an kashe shi, suka tura masa 'yan ta'adda. Kun ji abin da ice.
Dan su suna nan sake cikin mutane. Wannan sako na nika isuwa saboda turuzan birni wallahi duk hanyar da suka bi aka kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su, wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi garin jiya sai da sun ka tura mai yan ta'adda. Amma yan ta'adda za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
Matasa, kun ji ko? An tura wa Murtala Asada 'yan ta'adda su kashe shi. Ba dan yana da bindiga ba, da yanzu yana kabari. To ku zaman me kuke? Kowa i nemi bindiga i kare kansa. Kowa i nemi bindiga i kare kansa, kuma ku yi makin gidan Fulani. Malaminku ne, ɗan siyasar ku ne, maƙotanku ne, matar wanka ce ba Fulatana, matar ƙaninka ce ba Fulatana. Ku yi makin ɗinsu. Saboda wannan yaƙin ko mu so ko kar mu so sai an yi shi. Babu ɗaga ƙafa. Fulani so suke su goge tarihin Bahaushe, Fulani ƙasar mu suke so. Sauran ƙabilu ku buɗe idonku. Hausawa matasa, ku san ƙabilun ƙasar nan mu suke tsimai. Wallahi duk ƙabilun ƙasar nan mu suke tsimai. Ku sani 'yancin ƙasar nan yana wuyar mu, mu Hausawa. Dama ƙabilun ƙasar nan mu suke jin kunya. Mu suke jin kunya. Kuma mu an yaudare mu da addini, kuma babu da inda za mu faɗa a san ba ma tare da Fulani. Social media ce ta ba mu dama. Ba don social media ba, da ba a ji mu ba, amma daman can a duniya Bahaushe ba ran da iwa sa kamar ran Bafulatani. Kar ku manta a gidajenmu idan yaro i mugun hali sai a ce wannan mugun hali kamar na Bafulatani. Bafulatani mugu ne, miƙiyin Bahaushe ne. Sabo Bakin Zuwo. Ni ce Kaltum Allin Tami. Yahuza Getso ya san ni, ya tattauna da ni har na yi rikodin ɗinsa na ajiye. Akwai ranar da zan ɗauko in ɗora kowa iji mai ifaru da ni da shi. Da ya ga ba zai ci galaba a kaina ba, sai i fita dandali ya ce sai sun sare kaina sun yawo da shi a cikin titi. Dr. Yahuza Getso, wanda ike ƙarya da ike ce shi Bahaushe ne, ni ce na tona masa asiri. Akan na tona mar asiri, na faɗa al'ummar Hausa cewar shi Bahaushe ne, sai ila shi takobin sai ya kashe ni. Ya ce sai an sari kaina an yawo da shi a titi. Kun san ni in ne magana sai na kawo hujjata. Amma abin da nake so kafin in kawo hujjar, Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani a ƙasar nan.
Za mu kore ku, za mu kore ku, za mu kore ku. Wallahi tallahi, abin da aka yi muku a Mali, a Burkina Faso, abin da ake muku a Chadi shine za a yi muku a Najeriya. Sai mun kore ku, sai mun gina Najeriya zaman lafiya da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyarmu da ƙabilunmu, kowa ya addininsa, amma mu gina ƙasarmu. Mun gaji da ta'addancinku. Shekara 220 kun kashe sarakunanmu, kun kashe malamanmu, kun ci amanarmu. Saboda haka za mu ci gaba da tona muku asiri da wanke kanmu da tozarta ku da wulaƙanta ku da ƙasƙanta ku a gaban ƙabilun ƙasar nan har kowa isa ne, Bahaushe daban, Bafulatani daban. Matasan Hausawa, na ce muku Yahuza Getso ya ce sai ya kashe ni ko? Amma fa kun san na fi ƙarfinsa, kun san kuna da uwa ta gwagwarmaya wacce sai dai in ga ƙarshen Fulani ba dai su ga ƙarshe na ba. Domin ku ake so ku zo ku yi shugabancin. Matasa, matasa, zarata, ku za ku shugabanci al'ummarku. Ƙasar mu ta Hausa tana kuka, ku share hawayenta. Ƙabarurrukan kakanninmu a buɗe suke, ba za su ruhu ba sai ran da aka kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ran sarakunanmu kamar Sarki Muhammadu Alwali, Sarki Yimfa, Sarki Muhammadu Makau da aka kai masa hari a masallacin Idi. Rayukansu ba za su samu kwanciyar hankali ba sai mun ɗauki fansa mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ƙasar Hausa tana kuka, akwai najasa a cikinta, a tsarkake ƙasar Hausa domin Fulani najasa ne. Yahuza Getso, faɗa wa al'ummar Hausawa me za ka yi min idan ban daina faɗakar da al'ummata ba.
In yau kin ce kule, mun ce miki cas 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 cas, kuma ki sani wallahi ko mutuwa muka yi mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan jihadi, ba za su gaza ba kuma ba za su fasa ba, kuma wallahi ba za ki nasara ba.
Zan yi nasara, Yahuza Getso, zan yi nasara. Sai na ga ƙarshen ku, domin ni ce zan jagorancin matasa na in busa ƙaho na tashin ƙiyamar Fulani a Najeriya. Ci gaba.
Kuma in Allah ya yarda sai mun ganki a wulakanci, da izinin Allah sai mun kai ga yanda za a saro kanki mu yawo da shi a gari, za ki ga wulakanci, ki ci gaba da mu da ki shege kafasa.
Na yadda, shege ka fasa da ni da ku. Amma ƙasarmu, tarihinmu, al'adarmu, ‘ya'yanmu da kuka hana aikin soja da aikin ɗan sanda da karatu, guraben aikinmu da kuka hana ‘ya'yanmu admission, da ba a barin ‘ya'yanmu su karatun law ko Dakta ko engineering, ‘yancinmu, darajarmu, mutuncinmu, gidan sarautarmu, ƙasarmu, al'adarmu, tarihinmu da kuka ruguje, kuka ƙirƙiro tarihin Bayajidda, tarihin ƙarya, tarihin yaudara, tarihin da kuke so ku ruguje mu, ku rushe mu, ku goge tarihinmu. Wannan ba za ku iya ba. ‘Ya'yanmu sun yi ilimi. Dama haka sha'anin duniya yake, in kana so ka mulki Bahaushe sai ka goge tarihinsa. Al'ummar duniya ku sani tarihin Bayajidda da Hausa bakwai da Banza bakwai ƙarya ne.
Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka ɓatar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗi al'adarsu ma sai ka ji kaman wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun ma manta. Kaga na farko, ko wanda ya hau ɗin nan a K point ɗin nan, ai na so yana nan mun wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman a Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado, wai labarin wani ana ce masa wai Bayajidda, wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali. To wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana, muka taso mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani Balarabe daga wata ƙasa wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane suke ga a'a, ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe-haɗe ce. Wani zai iya ce maka eh to ai Turawa sun shigo su ma sun ɗan jefa yaren su a ciki. Baka ji da ya fara magana ke cewa ai yawanci akwai Larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka tarihi, labari da tarihin Bayajidda.
Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a tarihi, a masana tarihi ma wannan labarin inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda kirkiro labarin nan ma ya kamata a ce na prison.
Wannan kusan abin da Fulani suke shirya mana matasa. Daga ƙarshe, Alin Baji ta mu tafi ƙarfinku. Wa'annan matasan da muka rantse cewa za su jagoranci al'ummarsu, 'ya'yan Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan indigenous, su ne za su jagoranci ƙasar nan, su za su jagoranci ƙasar nan. Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan. Da ni da ku, shege kafasa.